Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka a shirin Afirka Gadonmu a kan wannan maudu'in da muka ɗauka, ainihin wato na ci gaba da 'yan daba suna ci gaba da ainihin wato illata al'umma ko cin zarafin al'umma a jihar Kano, har da kisa wanda ke 'yan daba suna ci gaba da cin karensu ba babbaka a jihar Kano, suna ta yin abin da suka ga dama. Kowa ya san cewar yadda ainihin wato 'yan daba a jihar Kano suke amfani da muggan makamai, adduna, wuƙaƙe, gariyo, sanduna da irin dogayen masu masu nan da irin wa'ansu wuƙaƙe wa'anda suke hadda wani mai kaman allo-allo da wasu abubuwa, yadda suke ainihin da zartoci da adduna, yadda suke ci gaba da saran mutane, suna illata mutane kuma suna yin abun da suka ga dama. 'Yan daba a jihar Kano akwai unguwanni da dama, kamar anguwannin Sheka, wanda yake al'umman wannan garuruwa, wannan anguwan din su ne ainihin wato suka haɗa kai suka je Bompai, ainihin wato suka yi taro da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, wato ainihin da kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ainihin wato suke a Bompai, wanda suke tattaunawa akan yadda za su yi su samu nasara ko kuma wato su ainihin wato yawa ga Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda yake ainihin shine kwamishina mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ainihin wato na jihar Kano. A hali yanzu haka dai za mu tattauna akan wannan maudu'i da baƙinmu da muka gayyata, amma duk da haka dai a hali yanzu bako ɗaya ne wanda muke tare da shi, wanda yake insha Allahu za mu tattauna akan wannan maudu'in din. Masu kallo da sauraro, ku kanku muna tare da ku. Wannan lamba da Injiniya Adamu Sadu ya saka, a kanta ne za ku turo da saƙonku, ainihin wato domin mu amsa ya wuce kuma yadda ya kamata. Ainihin wato CP Ibrahim Adamu Bakori, wanda ke shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, ya ɗauki matakin wato tattara ainihin wato manyan, yawa gashi nan shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Ibrahim Adamu Bakori, wanda yake shine kwamishinan 'yan sanda na yanzu, wanda yake kuma a hali yanzu haka ina ta kiran manya-manyan anguwanni suna zuwa Bompai suna taro domin ainihin manyan wannan anguwannin su taimaka musu. In ba manta ba, mun samu ƙalubalen, an fara samun ƙalubalen 'yan daba tun zamanin mulkin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na farko kenan. Daga bayan Kwankwaso har izuwa Malam Ibrahim Shekarau, har izuwa dawowan Kwankwaso na biyu, har izuwa kuma wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga baya kuma har izuwa shi kansa wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. To ana zargin wa'annan gwamnonin din da suka gabata, akwai Kwankwaso tenuwa biyu da kuma Malam Ibrahim Shekarau, wanda yake shine ake ganin cewar bai goyi bayan 'yan daba ba kuma bai yi aiki da 'yan daba ba. Haka zalika shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Injiniya Abba Kabir Yusuf su ne wa'annan gwamnoni a jihar Kano wanda idan lokacin zaɓe ya zo za a ga wajen kamfen suna harka da 'yan daba. 'Yan daban nan su ne wato kusan suke taruwa a wannan wajen da makamansu da abubuwansu. Haka zalika ba a ɗaukan matakin kuma da ya dace a kansu, sai bayan an yi zaɓe an gama an shiga gwamnati, daga baya kuma sai a bar su suna cin karensu ba babbaka. To insha Allah a kansa za mu tattauna tare da ku masu kallo da sauraro, ya za a yi a yi maganin ainihin wato wannan matsalar ainihin wato da 'yan daba, addaba da kisa da barnan da 'yan daba suke ma al'umma, musamman a jihar Kano. Insha Allah a kansa za mu tattauna. Malam Abubakar Adamu, assalamu alaikum, barka zuwa.
To, aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Yahaya Haruna Barassa.
Kwana biyu.
Sai alheri, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla.
To alhamdulillah.
Malam Abubakar Adamu, kaji ainihin wato abunda maudu'in da muka ɗauka akan wannan maudu'i na ainihin wato su harkan 'yan daban da suka addabi al'umma a jihar Kano. Malam Abubakar Adamu, wannan 'yan daban nan ainihin wato suna nan suna ta cin karensu ba babbaka.
Kamar yadda gwamnan Kano ya buƙaci tubabbun 'yan bangar siyasa ainihin wato su yi watsi da harkar daba, wato domin rungumar shirin dawo da ainihin wato dawo da su a cikin al'umma. A kasan akwai tubabbu wanda yanzu haka ana runguma, an yi masu afuwa, kuma ana so a dawo da su cikin al'umma. To yanda 'yan daban nan, Malam Abubakar Adamu, suke ta cin karensu ba babbaka a jihar Kano, kwanan nan sun kashe wani matashi wanda yake Jaltile, wanda yake ainihin wato mutumin gwamna ne, wanda yake shi Sarki Sunusi ma da kansa ne ya yi mai sallah. Kuma ainihin wannan matashi ne mai ƙwazo, sun same shi har gida suka kashe shi, suka ɗauki wayoyinsa, wanda yake gwamna a lokacin ma yana shirye-shirye fitar da shi zuwa ƙasar Misira domin a yi mashi aiki. Allah ya sa ya rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. To gwamna ya fito ya yi bayanai masu ƙarfi sosai akan wannan abun da ya faru. Malam Abubakar Adamu, ya kake ganin ana zargin kuma da su wannan gwamnoni tun zamanin tenuwan Kwankwaso na farko zuwa na biyu da ya dawo zuwa Shekarau, Ganduje, har shi kansa Abba, lokacin siyasa 'yan daban nan suna barin su yi abin da suka ga dama?
To alhamdulillahi, Alhaji Haruna Barasa, matsalan daba to duk yana cikin matsalan security. Kuma matsalan security akwai mutane nan da can masu ruwa da tsaki a ciki, amma babu wadda alhakin abin ke wuyanta kai tsaye kamar gwamnati. Kuma abin da nake son mutane su gane, a ko'ina a jihohin Najeriya 36 nan ana siyasa. To amma babu wanda suka ɗauka cewa sai an haɗa da 'yan daba za a ci zaɓe kamar 'yan siyasan Kano. Suna cikin sahun gaba a yanzu.
Su ne suke aiki da 'yan daba.
Yauwa, kaga kowane jiha akan yi zaɓe, akan yi siyasa, aka yi zaɓe aka gama, sai ga kowa ya kama gaban shi ya tafi inda za shi. Amma jihar Kano kullum a cikin siyasa ake har wani shekara 4 ya dawo. To yanzu ina son ka gane, ai Hausawa sun ce ba gagarare sai wanda aka bar shi.
sai
Maganan gaskiya, 'yan daban nan gwamnati ne. Saboda idan yau gwamnati ta murza ƙaimi cewa da gaske take yi, ina mai tabbatar maka an daɗe kwana 7 ne sai dai a bada tarihin an yi. Kuma duk wani tsohon ɗan daba da wanda ya da da wanda yake ciki, babu wanda gwamnati bata san inda yake ba. Ko ka fahimta ko? To saboda haka su suna ga kaman an daina daban, to kaman suna ganin ba za su ci zaɓe ba. Kuma a'a, ba haka bane. Ko ka fahimta ko? Su neman ma al'umma maslaha na zaman lafiya. Saboda ni a wurina ba wai wa'annan 'yan daba masu riƙe wuƙaƙe ba da adda da sanduna, a'a, su Bello Turji ma da suke riƙe bindiga, wallahi tallahi a wuri na ƙyale su kawai aka yi saboda biyan buƙata na wasu, saboda waɗansu dalilai. Amma ai gwamnati ikon Allah ce. Kiran ka za ta yi, Alhaji ya Barasa, kana Hausa Bakwai, yanzu ka kawo kanka ofis, wallahi da kanka za ka je. Ina baka misali, ka bar batun wa'annan 'yan daba na cikin Kano, a wuri na minus ne. Ka auna irin su Bello Turji, su Ado Aleru, idan gwamnati ta miƙe da gaske ne, ina mai tabbatar maka da kansu ma za su kai kansu ofis, saboda duk inda za su je za su ga wuta ne. To amma tun da gwamnati ba da gaske take yi ba, tana amfana da abin, suna son su yaudari jama'a, kuma Allah ya isa bai ishe su ba, to kaga sai su bari a dinga zubar da jinin al'umma, wanda kuma duk wani mai mulki da aka kashe wani bil'adama a ƙarƙashin ikonsa, to ya shirya tambayoyin da zai ansa a gaban Allah. Amma ina mai tabbatar maka yanzu Kano duk wannan abin da ake Allah gwamnati ce. In gwamnati ta ga dama, wannan harkan daban da wani kwacen waya da ake yi, ina mai tabbatar maka sai ka aje wayan naka a ƙasa, ka je inda zaka je ka dawo ba tare da wani ya ɗauka ba. Saboda menene? Allah ya ara musu daman da za su yi haka. To amma a'a, ba za su yi ba. Sai dai idan aka zo aka ce ga wani ya soki mai girma shugaban ƙasa, ko ga wani ya soki mai girma gwamna, ko ga wani ya soki mai girma sanato, ina nuna maka ba wai da wuka ko da kibiya ba, a'a, ya soke shi da kalami na baki. To in Allah da ina mai tabbatar maka awa 2 yawan kama shi. Yan satin da ya wuce mun ga wani yaro a Najeriya, bayani kawai ya ce Allah ya ma shugaban ƙasa rasuwa. Saboda Allah, cikin awa nawa kaga an kamo shi?
Shi an ce ma, shi ya ce ma ba ma.
Misali, a'a, karka ce an faɗa ne ya karanta, muƙaddara ma hakan kawai ya faɗa, cikin awa nawa ka tsinto shi? Amma sai ga yanzu su Bello Turji suna fitowa suna yin TikTok, suna duk wani kafafen sada zumunta, wai amma wai ba a san da suke ba. Gaskiya mahukuntan Najeriya, Allah in sun san kunya sun ji.
Abin da ya sa ma kaga mahukuntan mu suke riƙe da wannan madafun iko, saboda Allah bai musu baiwa na kunya ba. Inda suna da kunya, yajiya za su yi su tafi. Ko ka fahimta ko? To saboda haka maganan daba, wannan gwamnati ce, in ta ga dama za ta karar da shi, in kuma bata ga dama ba, tunda tana amfana da shi, to za ta bari a ci gaba. Yanzu akwai wani yaro wanda aka kashe shi, zan iya ce maka dan watannin baya da ya wuce a Kano, suna kiran shi Burakita. Za ga kusan kowane dan babban dan siyasa za gan shi yana hoto da wannan yaron.
Haka ne.
Me ya haifar da haka? Suna amfani da shi da yaran shurin da ko akwati, ko kuma an ga Alhaji Isa Naira zai ci zaɓe, ana son a sa Yahaya Barasa ne, sai su yi amfani da wani yaron ya je ya sossoke wanda yake wurin, a farfasa akwatunan, a tashi huhun ma a ƙarshe a faɗi Alhaji Haruna Barasa ya ci. Ko ka manta ko?
Haka.
To amma kaga sai da Allah sa lokacin shi wanda ba gwamnati ne ta kashe shi ba, kusan ya su ne abokan hamayya irin nashi suka ajalin shi tafi. Kuma kaga ajalin shi da aka yi, ai Allah shi raba mu da mutuwa irin nashi. Mutuwan da za ka ce ka mutu a mutu, ya kaga mummunan mutuwa ne. A ce ka mutu al'umma na kuka, shine ana kyauta, ana maka ake maka zaton samun wani tagomashi daga Amerika. To amma ka mutu ana ta munna ana gara haka, kaga wannan mummunan mummunan karke kenan, wanda kuma duk musulmi yana fatan Allah ya mushi iyaka da irin wannan mummunan karke.
Na'am. Madalla, Malam Isa Naira, a matsayinka ɗan jihar Kano wanda yake mutane da dama suna kuka harkan daba da ta'addancin da 'yan daba suke a jihar Kano, me za ka iya cewa akan wannan kamin mu je mafita? Duba ganin cewar gwamnoni guda biyu, gwamnoni guda huɗu da suka yi mulki a jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau a ce da shi kansa ko Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, mulkin sau biyu ya tafi ya dawo, da Ganduje da shi Abba na yanzu, ana ganin su gwamnonin nan su ne ummul kaba'i suka haddasa harkan daba. Kuma daga bayan sun shiga gwamnati kuma sai su tafi su manta da wa'annan matasan, su bar wa'annan matasan suna ta kwacen waya, suna ta illata al'umma kuma a cikin gari, ko babu wani mataki da suke ɗauka a kai.
To, salamu alaikum ya Barisa.
Na'am, alaikum salam.
Abin da ke faruwa a maganar jihar Kano, maganar daba, ba wai tun farko a harkar daba, ba wai tun ba maganar gwamnoni ba ne. Wato farko dama akwai daba a Kano, amma daba ba inda ta samu ƙarfi sai zamanin da waɗannan gwamnonin harkar siyasa ta dawo. A zamanin da 'yan daba suka samu ɗaurin gindi a wajen duk wanda gwamna ya zo yana da irin nasa mutanen.
Je ka, je ka, je ka, ina jin ka.
Ka gane ko? Kowanne gwamna yana da irin nasa mutanen. To amma menene, in ka duba a tafiyan da aka yi, Kwankwaso ya yi gwamna, ya zo ya
Ya tafi ya dawo.
Faɗi. Shekaru ya gwamna shekara 8. Kwankwaso ya sake dawowa, ya gama, Ganduje ya yi mulki, ya tafi. To amma me yake faruwa? 'Yan daba ba su taɓa samun ɗaurin gindi ba da dama a irin wannan gwamnatin.
Je ka, je ka, ina jin ka.
Ba su taɓa samun ɗaurin gindi da dama ba 'yan daba irin wannan gwamnatin.
Wannan gwamnatin wa kenan?
Abba Gida.
Yi magana sosai.
Abba Gida.
Isa Naira.
Gida Gida, ai magana nake a tunda aka ce maka wannan gwamnatin, wace gwamnati ce za ka yi? Ko ban kira suna ba, tunda na ce maka wannan gwamnatin, to ta kamata ka san abin da nake faɗa a kai, tunda kowanne na gaya maka a gwamna ba wanda ba shi da nasa 'yan daba. Amma na gaya maka 'yan daba ba su
Gwamnatin NNPP kenan?
Kwarai kuwa.
Yawwa.
To yanzu 'yan daba ba su taɓa samun ɗaurin gindi irin wannan gwamnatin ba, saboda su suna ganin a tafiyan da ake yanzu suna daga cikin wanda suka ba su ƙarfin kamar gudunmawa a harkar
harkan daba.
Cin zaɓe.
Cin zaɓe. Saboda in na farkon ka kula, saboda shi su a zamaninsu, in ka kula duk inda za a je a yi zaɓe, da wuya ka je wannan wajen ka ga babu girkin 'yan daba a gefe. To kaga na farko sun yi alfahari da su, sun yi kuma amfani da su, kuma Allah Wa daman kayan aiki ne ai.
Sun zama kayan aiki kenan.
Yanzu ai abin da nake so ka gane, a aikin da suka yi an samu biyan buƙata ko tun da an samu gwamnati. To amma me yake faruwa? In ka duba yau ake kashe mutane, 'yan daba suke kashe al'umma Kano.
Ba suke kashe mutane. Ala kullu halin, da wuya a waye gari kwana ɗaya biyu a ce maka ba a kashe mutum a Kano 'yan daba sun kashe ba. Amma menene, tunda ba ta shafi kowa ba, ɗan talaka ake kashewa ko kuma ba ɗan kowa ba ne, an bar su suna cin karensu ba babbaka. Amma yanzu kaga da yake wannan an taɓa shi, yana na ɓangaren yana kawo gwamna labari na duk abin da yake wuce a cikin gida. Kaga take hankalinsu ya tashi. To kaga in dai a ce a ƙasa irin wannan tafiyar za a ta yi, to matsala a Najeriya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan ba mu san ranar ƙare ta ba.
Na'am.
Saboda duk abin da yake faruwa, in dai al'umma ba za a yi ƙoƙarin a kare haƙƙinsu ba, sai in an taɓa ɗan wani wanda yake gefensu suke tashi su ɗauki zafin abin ya dame su. Wato wancan bai dame su ba, ba ɗan adam ba ne? Tunda in Allah ya baka wakilcin jama'a, ya baka ka lura da su ne gaba ɗaya. Ina fata ka gane. To don haka 'yan daba kuma ba su taɓa samun dama su yi abin da suke so a Kano ba irin wannan gwamnatin. Saboda ni ban taɓa ganin a Kano a ce maka da ranar Allah an tare kan titi ana bin mutane a guje ana karɓe musu wayoyi da kuɗi ba a Kano. Ai akwai daban, amma da ranar Allah ba taɓa sai a irin wannan gwamnatin. Tunda ni bari in gaya maka, na taso da kafa na ina tafiya Abbatuwa, zan zo Ƙofar Wambai.
Ƙofar Wambai.
'Yan daba sun fito, kowa gudu yake, mata da maza, masu faɗuwa kwata, masu shiga fage, masu maye.
Sun tare hanya.
Yara da adduna suna karɓar kuɗaɗe da wayoyin mutane. To kaga irin wannan lalacewar tafiyar gwamnati ne, dan haƙƙi a kansu ne, ta kamata su ba da lura.
Malam Isa Naira, idan ka ga fotunan da injiniya yake saka wannan, yanda muggan makaman nan da ainihin wato har da wani irin ƙarfe. Adamu, saka wani foton nan mai kunnuwa nan, yawwa.
Barandami ne ko?
Gashi nan, gashi nan. Gashi nan, don Allah, don Annabi, ku ga ɗaya hannun na daga gefen nan, ku ga wani guntun tsinin nan. Don Allah, don Annabi, idan aka kafa ma mutum wannan abun, ya za a iya rayu? Ku ga irin wa'annan muggan makaman da 'yan sanda suke kama. 'Yan sanda suna kukan cewar yawanci idan suka kama wa'annan matasan sun kai su kotu, daga ƙarshe alƙalai suna sakin su, ko kuma in sun je fursuna sai ka ga alƙali ya yanke ma wa'annan yaran wata 2, 3, an jima sai ka ga sun ƙara fitowa sun koma ruwa. Me yasa su kansu alƙalan jihar Kano ba sa ɗaukan mummunan mataki akan irin wa'annan matasan? Ku ga irin makaman nan da suke riƙe da su, irin wa'annan wuƙaƙe, yadda suke illata mutane. Me yasa 'yan sanda idan sun kama sun kai kotu sun gama nasu, a ƙa'ida a shari'a, yadda muka san tsarin shari'ar Najeriya, ɗan sanda idan ya kama shi abunsa bincike zai ya kai ma alƙali, a ya rage ma alƙali nashi ya sake ka ko ya bar ko ya ɗaure ka. Ɗan sanda ya gama nashi. To me yasa su kansu alƙalan jihar Kano ba sa ɗaukan irin manyan matakai akan irin wannan matasan ɗin?
To yanzu misali Yahaya Barista, in ka duba ai yana daga cikin duk gurɓacewar lalacewar da tafiyar da Mulki da gwamnati da ake ciki.
gwamnati.
Saboda an waye gari, wato ko ta wanne ɓangare in ka duba akwai lalatattu waɗanda ake tafiya da su. Yanzu in ka duba a magana alƙalai da kake yi, yanzu su alƙalai kamar yadda suke irin wannan, an biya mutum wata 3, wata 6, wani sati 2 ma. To wannan ma wanda ma aka samu ɗan dama-dama ne aka tura shi wannan wajen. Yahaya Barista, dan akwai wanda shi wajen alƙalin ma ba a dangana daga police station, saboda yana da iyayen gida a cikin gwamnatin da ake tafiyarwa. Ba maki wani a kwamishina ko wani wane ne kaza, masu mukami dai a cikin gwamnatin da ake dama da su, wani yaronsa ne zai ki, tunda ni ina gaya maka akwai yaron da a Mariri na je na alfahari, ɗan daba ne. An kama shi amma yana alfahari a irin wajen shan shayin su na Gadagi. Yana cewa suna cewa ko zan abun nan, gashi nan na dawo. Saboda mai yana da iyayen gida wanda in ma yayi abu ana kiran manyan, za a yi kiran mai shari'a ma, ni ne wane kaza. Wani ba maki shi wani mai shari'a ma, tunda su abu ce da zuciya ta daga ta gurɓace ta lalace. Na farko, inda kare haƙƙin al'umma suke yi, ba za a yi maka barazana da wani kujeranka ba, tunda matsayinka na mai shari'a kowa za a iya kawo maka gaban sa hukunci. To amma da yake kwaɗayi ya riga ya sa zuciya ta lalace, cin hanci ya yawa ƙasa, kowa zuciyarsa ta mutu da maganar san abin duniya. To sai aka waye gari da wannan dama, in babba ya riga ya kira ya ce yaro na ne, sai ya tura masa kuɗi ta akawun nasa, shikenan riga wuce, sai a sake.
To, madalla. Malami Abdulkadir, barka da isowa.
Barka dai.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Adamu Bakori ya ɗauki matakin ainihin wato kiran 'yan anguwanni zuwa Bompai, hadda a ƙarƙashin jagorancinsa da kuma ASP Abdullahi Haruna Kiyawa zuwa Bompai, wanda yana taro da su kamar 'yan anguwan Sheka, wanda yake ku kuka san anguwanni. Anguwan Shekan nan wanda take 'yan anguwan sun ɗauki ragaman zuwa Bompai domin ainihin wato su taimaka ma 'yan sanda na wa lalubo da kamo 'ya'yansu na wannan anguwa wanda suke harkan daba. To sun ɗauki matakin taimaka ma 'yan sanda da wasu abubuwa. Wancan sati da ya wuce mun ɗan soma magana, kana zanon anguwanni. Me za ka ce akan irin wannan abubuwa? Kuma wannan matsalan ta faro tun daga gwamnoni. Idan siyasa ta zo, za ka ga 'yan daban nan sun bayyana. Bayan 'yan siyasa nan sun gama cin zaɓe, da ƙarshe 'yan daban nan sai a bar su a cikin anguwanni suna ƙwacen waya, suna illata wanda da ƙwaran kwana kuma ya su kashe. Da kuma akwai faɗan daban da suke anguwa, tsakanin anguwa da anguwa. Wannan wato tsakanin su ne, 'yan daba da 'yan daba suna nan ranke suna faɗa tsakanin su, kabar ma wanda suke farma al'umman gari.
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barista, watan sha'anin daba da ake yin maganar daba, abun yana da dogon tafiya.
Na'am.
Yau daba ta fi shekara 60 ana yin ta a Kano.
Na'am.
Tun lokacin su Baban Yanga, su Sabo Wakilin Tauri, su Ɗan Wali, har Fursuna sun yi.
Na'am.
Lokacin da aka dawo 79, ai an kuma yin daba. 'Yan daban su ma sun faru irin su Rimin Keɓe, Brigade, Kwanar 'Yan Kaji, Ƙofar Mata, Ƙofar Wambai, Adakawa, Dala, Gyaranya, Warure, Mandawari, Ƙulƙul, Kura, Yadakwari. Waɗannan gurare da gaya maka duk akwai, ehe, da 'yan Ƙofar Ɗagundi. Kuma duk in na gaya maka wayannan, kowa akwai abin haɗawarsa.
Na'am.
Saboda haka, watan siyasa ta kawo tun ana 'yan tauri. Ai wannan yanzu 'yan daba fitowa suka yi. Da da ake yi, ai sun dawo ana cewa aka dawo 'yan daba, aka dawo 'yan ɗaukar amarya. Duk an yi a Kano, 'yan ɗaukar amarya duk su ne. Kuma wannan yawanci za ka ga 'ya'yan manyan unguwa ne suke yi, suke farawa.
Malam Adamu Sadu, duba wayanka ko akwai abin da na turo maka.
Saboda haka za ka gani 'ya'yan manya ne a unguwa suke yi, suke farawa. Yau idan ka tafi, yanzu haka in ka tafi gindin Dala, za ka je ka tadda 'yan iska suna nan da karnuka da komai, suna shaye-shaye, suna haura gidajen mutane. Idan aka bi an san iyayensu. Saboda haka watan abu ne wanda mutum ɗaya ne ya maganin 'yan daba, shine lokacin da Buhari ya juyin mulkin 83. Aka kame, kai da kanka ma ba za ka ce kai ɗan daba ba ne. Duk aka kwashe su.
Lokacin da Buhari ya mulkin sa na farko a soja.
Na farko na siyasa. Lokacin da su Idiagbon suke nan. Aka yi mulki, aka kwashe, aka hana komai, aka kama 'yan siyasa, aka kama 'yan daban, duk aka rufe kaf. Kowa ya zama abinci. Daga wannan 'yan siyasa ta dawo. Yanzu 'yan ɗaukan amarya su ne. Yanzu siyasa, 'yan daba sun zama suna da mashin, suna da adaidaita sahu, su ɗauka su tafi unguwa. Da faɗa ake yi, da faɗa da ake yi na 'yan wannan 'yan daba, faɗa ake tsakani. Yanzu misali, da ana faɗa tsakanin Dala da Adakawa. In aka je a ɓata kayan unguwa ne da daddare, a ragargaza, a farfasa motocin wannan, a yi menene, ba a sata. Su ma ran da suka tashi dawowa, shigowa za su yi dare.
Su rama.
Su rama.
Ramakon gayya.
Ramakon gayya. Haka da ake yi. In Kulkul ne haka za su shigo. In Gyaran ne da Warure haka ne, da Mandawari haka ne. A shiga a yi menene, wani a zo a kakkama, ka zo ka ga an samu an farfasa motocin mutane. Da daba take nan. To yanzu 'yan siyasa na wannan zamanin sun ɗauki irin wannan salon, amma yanzu salon su kare su. Saboda idan ka dubi in za a tafi taron siyasa, za ka ga an sai Hiace, an ciccire mata gilasai. Saboda haka sun sako suna leƙowa ta baya, suna tsalle-tsalle, suna kaɗa takobi a ƙasa yana walƙiya Kan titi.
a kan titi.
Suna yin wa'annan. Kuma me yasa su 'yan siyasan ba su musu tsawa? Yanzu lokacin da Abba Gida Gida ya ci, Mutane, yara suka ringa a gurin murna. Barnar da aka yi har yanzu ba a gyara ta ba.
Muna can lokacin.
Ka gani, barnar da aka yi a wannan lokacin 'yan daba suka yi har yanzu ba a gyara ta ba. Aka je, ina ruwan wanda ike mulki, ina ruwansu da gyaran titi? An gyara titi saboda ku ne, an yi adon titi saboda ku ne, kun je kun fasa. An sa danja saboda ku ne, kun je kun fasa.
Kun je makaranta kun fafasa kujeru.
Kun je kun fasa, kun kwashe. Ko an cinna wuta, wa kaiwa? Kaga dabbanci ne.
Haka ne.
To amma menene matsalar? Kana magana cewa matsalar a ina take? A gurin su duka, kowa ya san kowa.
Na'am.
Idan wannan 'yan unguwa suna wannan jam'iyya, wayannan ba sa wannan jam'iyya. Ai da ana shiryawa, 'yan daban suna shirya da 'yan unguwar nan da 'yan unguwar nan ba sa shiri, amma siyasa tana haɗa su. So su haɗu.
Jam'iyya ɗaya tana haɗa su.
Eh, ta haɗa su a jam'iyya. Da kana PRP, an yi PRP da NPN. Wa'annan NPN ne aka yi aka ƙare. Yanzu aka dawo, yanzu a cikin an yi ma ita kanta an yi santsi da taɓo. A PRP ma an yi santsi da taɓo, aka rabu. A nan suna yi Dala, suna yin santsi, wayannan wannan suna yin taɓo. Aka ringa yi, an yi wannan. To na yanzu ya ɗauki wani lokaci, yadda ƙasar take haka, haka daba take. Tsarin ƙasa ne yanzu daba ta shigo. Yanzu kwanan nan su Bello Turji da ake ta magana, su waye waye, duk iri tsari ɗaya ne. Waɗansu daga ciki da suke so idan an kama nasu, su ne da gwamnati, su ne da hukunci, su za su je su hana a kai mutum. Mutum zai amfani. Kwanan nan ake magana, kwamishina ne a jihar Kano, kwamishina ne a jihar Kano.
Ya yi belin ɗan ƙwaya.
Ya yi belin ɗan ƙwaya. Daga baya dillalin ɗan ƙwaya, daga baya shi da kansa yana regretting abin da ya yi. Har aka zo aka ce gwamna ya kawo borin kunya.
Shi da kansa ya yi murabus.
Ya yi murabus, amma duk borin kunya ne.
Kwamishinan sufuri.
To wannan shi kwamishinan ma wanda ike da kunya ne, wanda ike nan yana ganin abun kunya ne.
Da ya murabus ɗin kenan.
Da ya murabus ɗin ya cire, saboda menene? Gyara fannin siyasa. To amma suna nan wanda suke nan in za su yi tafiya da 'yan daba suke tafiya, a gaban motocinsu, a bayan motocinsu. In ka ce ba ka son su, su yanke ka. Haka fa ake yi da. Idan aka ce maka ana siya, in yau siyasa za ta yi taro, wallahi sai ka ji an yanki mutum.
Na tattauna da Malam Ibrahim Khalil a jihar Kano, ya ce mani ana masu dariya su idan sun fito kamfen, sai a ce masu wai 'yan kai gawa makabarta. Ana kiransu da wannan saboda ba sa tare tafiya da 'yan daba, kuma ba sa tafiya da mawaka, ba sa tafiya da irin wannan abun da ka faɗa.
Shi ne ai.
Su ana kiransu da 'yan zuwa makabarta.
Saboda ba su da kowa.
Eh, saboda ba su da kowa a wannan lokacin ne.
Yanzu misali,
domin za su zo su wuce ma ba a san cewar ma wai ɗan takarar gwamna ba ne ya zo ya wuce.
Kaga wannan ita ta kawo haka kuma take a kudu. Su kuma suna nan da 'yan iska, ana kiransu area boys.
Area boy.
A ba su bindigogi, suna bin ɗan takara inda ba zai iya shiga ba, sun sassaka baƙin gilashi, sun saka koti, suna bin sa, suna yawo da shi. Wannan siyasa ne na system na Najeriya, kowa da irin nasa. Idan ka je irin su Kalaba, irin su Onitsha, irin su waye, duk ɗan takarar da zai tafi za ka gan shi da 'yan iska mota guda, sun saka baƙin gilas, sun saka koti. In ka taɓa su, bindiga ne a hannunsu. Wannan bindigar ita an ƙara siyasa da ita ake fashi.
Haka ne.
Su ne a ruwa.
Su ne 'yan fashin teku.
Su ne 'yan fashin teku. Za ka je ka shiga cikin ruwa, ka je ka gansu sun tso. Wa'annan da suke nan su ne 'yan daban siyasa. Su ne a Rivers, su ne a Cross River, su ne a Warri, su ne wa'annan wanda suke bin 'yan siyasa. Ka gani wannan, yaya za a gyara Najeriya?
Za mu zo mafita, za mu zo mu duba mafita. Malam Adamu ko?
Abdulkadir.
Abdulkadir Adamu.
Na'am.
A matsayinka na matashi ɗan jihar Kano, wanda yake duka ire-irenku ne, matasa kaman ku ne suke yin irin wannan abubuwan ɗin, za ka ga kai yanzu a matsayinka na ɗan jihar Kano, ka ga kai ka ma bar Najeriya ma ka tafi wata ƙasa domin me? Domin nema ka rufa ma kanka asiri, ka riƙe mutuncinka da darajarka. Ya kasance daidai lokacin da matasa kamar ka Su ne ainihin wato suke ɗaukan adaidaita sahu, suke ɗaukan 'yan mata, suke ɗaukan mutane su tafi wani waje da su, su ƙwace masu wayoyi, su ciro masu makamai, su ƙwace masu wayoyi. Jiya na ga aka kama wani yaro a wata plaza. Yaron kwanakin baya can an taɓa kama shi, an kai shi Bompai. Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi wannan da shi. Daga ƙarshe aka kai shi fursuna, ya yi 'yan watanni ya fito. Jiya ya je wata plaza a nan Zoo Road, ya hau sama ya ɗauki wayoyi a wani shago. Aka rutsa shi, ana ta dukan shi, ana ta dukan shi, ana ta dukan shi, da farin shadda, farin riga a jikinsa har zuwa ƙasa, gaba ɗayansa jini har ya sako, da ƙyar wasu suka cece shi. Daga ƙarshe dai 'yan sanda suka tafi da shi, yaro kuma ƙarami. Za ka ga yara ne matasa a nan, misali kamar irin su Ɗorayi Ƙarama, layin masallacin Jafar ɗin nan, za ka ga wato musamman wannan wajen hanyar da za ta shiga Kuntau ɗin nan, za ka ga wato yara ne matasa suke fitowa su tare titi, su sari uban kowa, su ƙwace wayoyi, su raunata wanda suka ga dama. Kai kuma me za ka ce akan wannan? Me ya kamata a ce, ya ya kamata a ce matasa sun zama, maimakon a ce matasa sun zama su ne 'yan daba, su ne 'yan ta'adda, kuma kamar yadda Malam Abdulkadir ya faɗa, anguwanni da anguwanni?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Tabbas ba ƙaramin haɗari ba ne kuma ba ƙaramar damuwa ba ce ba a ce yaro matashi yana irin wannan gaɓar da ake magana. Ba don komai ba, duk inda aka ga babba mai nagarta, to ya faro ne daga samartakar shi. Haka duk inda aka ga babba mara nagarta, ya faro ne daga samartakar shi. To amma abin da yake faruwa, me yake jawo su wa'annan yaran samari su dinga wannan abin? Abin ni a tunanina baya wuce ɗaya zuwa biyu. Na farko, rashin godiya da Allah akan matsayin da ya ɗora ka. Na biyu kuma, son sai na burge wani yayi, ni ma sai na yi. To ina ga wannan abu biyun kusan shine majorityn abin da yake ruɗarsa.
Ba ka gani akwai jahilci da rashin ilimi?
Da yawa ai akwai waɗanda ni da yawa tare muka makaranta allo ma da su kuma suna abin. Sun wuce ni ma ɓangaren karatu kuma suna abin. Da yawa akwai waɗanda in aka ce safiya ta yi kasuwa suke fita kuma suna yin abin. To kaga wannan me ya haifar kenan? Ganin ido. Na ga wani ya yi abu, ni ma sai na yi. Ba za ka yi haƙuri da inda Allah ya baka ba.
Kana ga a wannan daban za su iya samun kuɗin da ainihin wato za su yi ma kansu wani
A to ai ita daba abu ɗaya ne yake jawo ta zuwa biyu. Na farko, ka sha abin da ya fi ƙarfin hankalinka.
Harkan shaye-shaye.
Sakamakon idan muka yi duba da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mai zina ba zai yi zina ba sai an cire masa imaninsa. Haka zalika mai sata ba zai sata ba sai an janye masa imaninsa. Haka zalika mashayi ba zai shawu ba sai an cire masa wannan imanin nasa. To saboda haka in kai duba da wannan abin sai ga to wannan abin ne zai iya tafiya da akan waccan maganar. Domin ka tafi ne yunƙurin yin abu, shi kuma Allah sai baka dabara ka. To in kuma Allah ya baka da dabara ka, za ka yi abin da ba a yi tunanin ma za ka yi shi ba. Tunda akwai wani yaro ba zan taɓa manta ba, ni kaga a unguwar Kuntau nake.
A Kuntau kake?
A Kuntau nake. Mahaifiyata yanzu haka tana Kuntau.
Na zauna Kuntau, na san.
To akwai yaron har shago na a Kuntau.
Layin Abu Safiya.
To kafin ka kai nan ina zaune Bishop. Akwai yaron da na gan shi yana zaune, na fito wata rana da asuba, ya yi tagumi. Na tashe shi na ce, "Me yake faruwa?" Wallahi al'azimu barista, abin da yaron na ya faɗa sai abin ya ban mamaki. Ka san me ya ce? Wai Samsung yake tunani. Na ce, "Samsung kuma?" Sai ya ce ita yake tunani, so yake kawai shi ya siye ta. Sai na ce, "To me yasa kake wannan tunanin?" Sai ya ce wa abokinsa wane yana da iPhone 11, abokinsa wane yana da iPhone Ultra mai buɗewa, shi kuma bai da ita. Saboda haka shi ma yana so sai ya yi wannan.
Me yasa ba zai je yi sana'a ba?
To shi ne tambayar da na fara masa, na ce, "Me kake yi?" Ya ce shi ba abin da yake. Na ce, "To in dai ba abin da kake ba za ka taɓa mallaka wannan wayar ba." Nasihar da na masa shine cewa duk abin da ka ga ba zo maka na gurinka ba, ka sani ba naka ba ne ba. Kuma kar ka dinga yunƙurin abin da baka gan shi ya zo hannunka ba ka ce dole sai ya zo hannunka, domin zai haifar da kai cikin masifa. Saboda haka idan yaron nan a tunanina ya ci gaba da irin wannan tunanin, duk yayin da ya haɗu da ɗan uwa irinsa mai wannan gurɓatacciyar rayuwa ko kuma wanda ya jima a ciki, ya ce ga abin da nake buƙata, amma bindiga ce zai ɗauka ba shi, ce to mu tafi. Sakamakon me yana zaune, me ya jawo? Amma yaron kuma da na bincika baya zuwa makarantar boko.
Baya zuwa islamiyya. To kaga Kuma ba shi da aikin yi.
Kuma baya da aikin yi.
Kaga to wannan
To ya za a iya ya zama mutum mai nagari?
Yadda za a yi zama mutum
Baka gani, malam, baka ganin cewa akwai laifin wasu iyaye daga ciki? Duk da mun san wasu iyaye suna iya bakin ƙoƙarin su wajen tarbiyyan 'ya'yansu, sai 'ya'yan sun fita waje, sai gurɓatattun abokai sai su wargaza wannan. Amma wasu iyayen, kai kanka kowa ya san cewa wasu iyayen da yawa suna goyon bayan 'ya'yansu, suna ɓoye 'ya'yansu a ƙarƙashin gado, suna goyon bayan 'ya'yansu a kan abubuwan da suke yi.
Akwai da yawa, ni kansu na san su. Akwai wanda na san shi, ya san ni, amma shi ɗansa saboda yana da kuɗi, ɗansa in ya je makaranta, an ƙarfe 9 ne sai ka karɓe shi, in ƙarfe 10 ne sai ka karɓe shi, ya cika a dakan maɗa kawai. Duk sanda ya baccin su ya ƙoshi, kawai lokacin zai fito. To kaga wannan daga ina? Daga gida tarbiyyarsa ta lalace. Kaga wannan laifin mai iyaye ne. Akwai kuma waɗanda in sun je makarantar laifin abokanai ne. Saboda haka shi yasa malamai suke tafa jan kunne, ka san wa ɗanka zai yi mu'amala da shi in ta Duk tarbiyyar da ka ba wa ɗanka, in har zai haɗu da mutum ɗaya gurɓatacce, to wallahi al'azimu zai shiga cikin wannan gurɓataccen, sai dai in Allah ya kare shi.
Wane ne abokin ɗanka?
Saboda haka lalle lalle anan nake jan hankalin iyayenmu mata da maza akan su dinga sanin wanne ‘'ya'yansu za su dinga rayuwa da su. Wallahi yana da kyau a ce duk uba na gari mai nazari akan abubuwa ya dinga zuwa har makaranta yana duba ta 'ya'yansa, ya dinga ganin cewa in yana ya je makaranta da wa da wa yake yin rayuwa. Akwai yarinyar da na sani tana zuwa jami'a, sanda ta fara zuwa jami'a hijabi ne har ƙasa da safa a jikinta, amma daga baya yanayin yadda take zuwa take mu'amala da 'yan makaranta sai ya zamana har ta iya zuwa cikin makaranta in ba ta da kuɗi ta ɗau abu a kanti ba a sani ba. Amma wallahi azimu nake gaya maka, da kallo baka ishe ta ba saboda mai kanta a ƙasa in tana tafiya.
To madalla, za mu dawo kanka, Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Haruna.
Yau gurɓacewan ta kai da, kamar yadda ya ɗauko maganan wata yarinya, ta kai ga yarinya, kai malamin jami'a, malamin makaranta, idan baka ba ta exam ba ta ci jarabawa ko kuma ka sa ta inda take buƙata ba, za ta je ta ɗauko 'yan daba a shigo har cikin makaranta, har cikin jami'a, har ofishinka a sassare ka, kuma a tafi kuma ta kwana lafiya. Kuna da labarin?
Muna da labari.
Abun da ya faru a BUK.
Muna da labari.
A BUK ne ko?
Muna da labari.
Abun da ya faru kwanakin baya, ta je ta ɗauko 'yan daba, aka zo aka samu malamin ta har ofishinsa, aka sassare shi, aka ji mai ciwo. A halin yanzu haka mun san wannan malamin yanzu ya rayuwansa ya ƙare ba, wani mataki aka ɗauka a kansu. Daga ƙarshe na ji an ce sun gudu daga, amma daga baya 'yan sanda sun ce sun kama su, amma har izuwa yanzu ba mu san wani irin mataki, wani hukunci aka ɗauka a kansu ba. Shin wannan ya kake ganin gudunmawar iyaye a irin wannan matsalolin, yadda suke wato rufe asirin 'ya'yansu kuma suke ɓoye 'ya'yansu akan wannan ta'adi da suke ma mutane?
To alhamdulillah, Alhaji Haruna Barasa, ita rayuwar duniya dama Hausa sun ce ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka kuma duniya ta ƙi shi. Sa'an nan kuma tarbiyya na farko ga kowane yaro, ba ma yaro ba, ko ni da kai, daga gida ne. Kuma Hausawa suka ce ba a yaran banza sai dai a babban banza. Duk da kaga babba yana ma yaro faɗa, to wannan babban ya kama girman shi. Amma idan ya zama babban je kana yi ka ne, da ya ga yaron na abin da ba daidai ba, za ka je ce ko dan bashi ya shakata, dan lokacin shi ne kafin lokacin ya wuce. To idan an ga na ɓarawo, in ji Hausawa, a gana mabi sawu. Jami'o'in Najeriya da kake ji kake gani, da yawansu sun lalace ta irin wannan abin. Kaga akwai cin hanci su da kansu ma a ɓarayin karatun. Na biyu kuma akwai malaman da ake samun su sai sun yi lalata da ɗaliban suke ba su maki. Saboda haka ba makin da yaran suka karanta ko suka exam suka ci bane ake ba su. Ko kana fahimta ko? Ita kanta yanzu wannan wanda kaji an ce ta zo da yan daba sun sassari malamin, da za a binciko abin a faifai a baje shi, to za a gani da kai a matsayin mu na musulmai dole sai mun ƙara ma Annabi salati. Ko ka gane ko?
Kenan kamar malamin yana da laifi.
Za a gane Akwai inda ya bada kafa mai kyau sannan ta samu damar da za ta zo ce wannan abin. Ko kana fahimta na ko?
Na'am.
Saboda yanzu hakan nan ni da kai muna zauna nan, ai muna ƙara ma juna ilimi ne kuma duniya ke kallon mu. Amma yanzu in na so akwai kalma ɗaya nan da zan yi kafin in tashi nan sama da mutum 1000 sai sun zage ni. In na so yanzu ƙasa da minti 5 Akwai kalmar da zan faɗa sama da mutum 1000 sai sun zage ni. Ko ka fahimce ni ko? Akwai kuma kalmar da in na so yanzu zan faɗa, sama da mutum 1000 kafin mu tashi, da wanda ya samu kira da wanda bai samu ba, sai sun yabe ni. Ko ka fahimta ko? To saboda haka su ma malaman, ma'ana su ta kiya da aikinsu. Bayan da za a yi kana malami, kana ka zo ka buɗe shafi na soyayya da ɗaliba, ka ce za ta girmama ka, ba ka isa ba wallahi. Na farko kenan. Wani kuma a'a, ya ce wai a'a, a zo a same shi a ofis, sannan ya buɗe kasuwan haja ga abin da yake so, sannan ya fas. Duk malamai wasu da yawa a cikin su a malaman jami'o'in nan suna fama da irin wayannan matsalolin. To kaga ko ta yaya za a yi su samu darajar da suke so a hannun ɗalibai? Ko a'a, ko da yaushe kai kenan ka buga hand out a siyar sai kaza kaza, ka mai da kawai harkar ilimin bayan gwamnati na biyan ka, ka mai da shi neman kuɗi. Kaga duk wannan yana rage musu daraja a wurin ɗalibansu. Saboda menene? Amma menene, duk ɗalibin da ya samu tarbiyya na farko ga yaro ga gida, to duk inda ya je za a ga da kowane babba zai ba sa darajar da Allah ya bashi, kuma da duk wani ƙarami da yake ƙasa da shi za ga baya mashi wani abu na izaya ko na cutatarwa, babu. To saboda haka za a gani dole sai mutane sun zo sun gyara al'amuransu. Sa'annan kuma irin wannan gurɓataccen gwamnatoci da muke da su na siyasa, to dole sai an kawo gyara. Tunda yanzu ina iya zuwa 'yan daban nan da muke magana, ɗaurin gindin wa suke da shi? Na 'yan siyasa ne. Mutum zai zo ya buga ma wannan wuka ya kashe shi, gobe jibi idan aka buga gangan siyasa su je su belin shi fita ta can, saboda zai musu aikin su. Ko ka fahimta ko? Saboda haka 'yan sandan ma da kansu za ga suna kuka da wannan abin, sai dai wani abin ba sa iya fitowa su faɗa a fili. To shi yasa ni a wuri na kamar ni ina ɗaya daga cikin wa'inda nake yaba ma, idan kuka ga ba daidai ba ku ɗauki doka a wurin, shikenan kawai ya gama. Amma ni yanzu a matsayin da nake, bayan da za a kama wani mai ta'addanci tare da ni, wallahi tallahi ka ga kai shi gaban 'yan sanda tare da ni, wallahi kwanan shi nake gaba, amma a wurin za a gama, tunda na gane can dai aikin banza ne, ɓata lokaci zai yi.
To, insha Madalla, kamin mu je Isa Naira, Adamu Sadu, ina ga akwai murya masu kallo da sauraron fara ɗaukan su tukunna kamin mu ci gaba.
shi da kawai.
Na gaba waye a layi? Alo, salamu alaikum.
'Yan uwa baki na musamman, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da wannan lokaci, na kuma murna sosai da wannan maudu'i da kuka ɗauka kuke tattaunawa a kai. Mai magana Nasiru Abdulkadir daga Kaduna Airport, Nigeria.
Na'am.
A gaskiya wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, musamman wannan 'yan daba yadda suka yi tasiri a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. So kamar abin da Abubakar ya faɗa Zaria, yake cewa 'yan daba na daji ma an bar su ne ballantana Waɗannan mutane ne ƙanana, tun da kusan kowanne an san gidan uban shi, an san unguwansa.
A barin su aka yi.
Haka ne.
Sannan 'yan siyasa saboda suna musu amfani shi yasa suka bar su. Sun kashe mutane da yawa, sun illata mutane da yawa. Kano da ba daba ba ne, 'yan tauri ne, suna fita farauta sai amfanin daba a wurinsu. So mafarauta ne, suna da tauri tun tuntuninsu, shi yasa suke yin daba. Amma yanzu ka ga yanzu ba farauta ba ne a gabansu, ba komai ba, daban ce kawai.
Yanzu barayi ne kawai.
Tun da sata kawai suke yi, kaga yanzu ba abin da ya kamata a waige su ba ne ma duka. Kamar mu nan a Kaduna, kaga a Kawo tun daga 'yan daba suka kashe wannan navy din, babban sojan ruwan nan, kaga yanzu a ƙasan gadan Kawo har yau maganan da nake ma akwai motocin sojoji da aka aje.
Haka ne.
Kuma har yanzu jami'an tsaro ba su gushe ba, suna bin duk inda suka san za su samu 'yan daba, suna farautar su don su kama su.
Haka ne.
Don haka ba ƙaramin sauƙi muka samu ba. Kamar yadda duk kuka sani a da Kawo, ina jin 'yan daba ba na Kaduna ba, baki ma na wani jihar sukan zo don su yi sata su koma a ƙarƙashin gadan Kawo zuwa
Sosai.
Haka ne wannan kam.
To amma yanzu tun da aka samu haka, mun samu sauƙi sosai, mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Sannan wannan laifi ne bai kai ga wani gwamnati, federal government ko wannan ba, abu ne wanda ya kamata sanatoci kawai da gwamnoni sun isa su yi tackling ɗin shi.
Don gwamna zai iya ɗaukan kowane mataki akan wannan, tunda abu ne bai wuce a ce 'yan sanda su ɗauki mataki su kama, in aka je kotu a yanke. Wanda aka yanke wa shekara 15 kam zuwa 20, kafin ya dawo kam ai ya tsufa. Allah ya sa mu dace. Amma wannan laifi ne na gwamnati, maganar gaskiya. Sun san ka, sun san komai naka, za su ci alwashi kuma su kashe ka. Ni na ga bidiyon nan na Ƙofar Wambai wanda suka tare hanya da rana suna ƙoƙarin ƙwace ma mutane waya, suna kai sara da wuƙa. So ni kaga wannan ɗaurin gindi ne kawai na jagorori, kuma ba wai jagororin siyasa kaɗai ba, jagorori har da na masarautun gargajiya. Don irin wannan abun, kamar shi Sarki Sunusi da aka ce ya yi wa wani sallah, ko irin su ne ai a Kano sun kai su taka ma abun nan burki. Don in suka yi gyara, gwamna ba zai zo ya ce don me suka yi ba. Kuma ko irin su ya isa a ce sun san su waye, kuma su a matsayinsu na masarautun gargajiya ya kamata su fi 'yan siyasa sanin asalallun tushen 'yan daban nan, don su asalallun 'yan Kano ne, sun san duk inda asalallun 'yan daba suke. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana. Amma dai jagororinmu su kula a waiga su irin sarautun gargajiyan nan, ya kamata ko da shawarwari su tabbatar da sun miƙa masu politicians ɗin don a samu gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya. Mai magana Nasiru Abdulkadir daga nan Kaduna Airport, Nigeria. Allah ya sa ku tashi lafiya.
Madalla, ɗan uwa daga Mondo State ko? Mondo kai, Mondo Kaduna Airport. Madalla, na gaba akwai wani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam, Malam Abubakar.
Mai albarka da Hausa Bakwai, barka da yini. Da fatan dai an wuni lafiya. Alhaji Yaya Barista, barka da wuni da manyan baƙi. Ina ma kowa fata alheri. Duka 'yan Kano ne kuma 'yan jihar Kano ne, kuma haifaffun 'yan Kano ne. To, shi duk abin da kaga iya faruwa a Najeriya, akwai sakacin gwamnati, akwai sakacin gwamnati. Kuma su 'yan mai ake cewa 'yan daba a jihar Kano, rayuwar tafiyar da ake fa da wuya kaga sun bar wannan abubuwan. Saboda me? Saboda 'yan siyasan Kano kowa iya da 'yan dabansa. Wallahi in lokacin siyasa ya yi, jinga suke yi da 'yan daba. Za mu saya muku kaza, za a ware musu kuɗi, misali kamar naira miliyan 100, a ce musu miliyan 10 na adda ne, miliyan 10 na ƙwaya ne, miliyan 10 na kaza ne, na kaza ne, na kaza ne. Mutum iya game bai da aiki, an ɗauka naira miliyan 10 an ba sa, Malam Yaya Barista, wani aiki zai je maka? Kuma duk lokacin da suka tashi wannan abun fa, shaye-shaye suke, ba cikin hankali suke ba. Kuma kamar jihar Kano, ba ma wani a jihar Kano ya abin ke faruwa da yawa. Ka gani, suna da ɗaurin gindi, suna ɗaurin gindi na baka tsammani. Wai bar ma 'yan daba na Kano, Malam Yaya Barista, 'yan daji ma ga su an bar su a ta ga dama su Bello Turji. Wanda a ce ana yawo da jirgi a kansu an kasa musu magani, ba tara suna 'yan Kano ciki. Kuma abin da zai baka haushi, na jihar Kano tsirarrai ne. Ai an san inda ake wannan abu, a zo a yi shi a wani waje mana. Malam Yaya Barista, wannan abun da yake faruwa a jihar Kano, inda a ce maka nan Chari muke a N'Djamena, ba gwamnati ba, ko 'yan anguwa su halakar da su, halakar da su za su yi. Ranar ƙiri-ƙiri a zara mutum wuka, ƙarshen ta har ya kai yanzu rana za a shiga gidanka a farma, a ɗauke wayar mace, sako ba za ka iya aika yaro ba ya je anguwa da waya ya zuwa ma kati, ko ba za ka aika mutum da kuɗi kasuwa ba jama'a. Kuma ana kallo a bainan jama'a, jama'a kasa magance wannan abu. Kasa suna ɗaurin gindi a Malam Yaya Barista, suna ɗaurin gindi. Wallahi 'yan daba ɗaurin gindi da gare su a Kano, wallahi wasu 'yan sanda ma ba su da, Malam Yaya Barista. Ana kama 'yan daba ɗaya, biyu, kuma muna kallo a fina-finai ai. Manyan 'yan siyasa za su yi belin su. To ya za ku ce wannan abun zai ƙare? Ya za a ce a samu maganin wannan abu? Ba wai DPO ba, duk wanda za a kawo wallahi sai dai kalle su haka gansu. Malam Yaya Barista, haka ba zai taɓa yiwuwa ba. To Allah rufa asiri, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, kuma Allah shirya mana zuri'a. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Madalla. Allah da Malam Abubakar. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, jama'an Hausa Bakwai. Ina gaida kowa da kowa da duk malamai masu tattaunawa akan wannan matsala ta daba.
Madalla.
Wato maganan daban nan, wallahi wannan laifin gwamnatoci ne wannan abu. Su Gwamnatocin nan na 'yan siyasa su suke amfani da yaran nan suke ba su adduna. Ni na sani wallahi akwai lokacin da 'yan siyasan nan suke sayan wannan makaman da kaga yaran nan suna riƙewa suke ba su in za a fita kamfen, saboda abokanayen adawa ko wanda za su tare su ce za su kai musu hari, suke ɗaukan ƙwayoyi suke saya su ba su, su bugu su je suna yi. To yanzu kaga ga abu gaba gaba ga nan abu yanda ya dawo. To kuma mutane na gari ya kamata su tashi tsaye. Wallahi in dai za ka biye gwamnatin Najeriya ne a ce za ta ma wani abu, wallahi za ka sha wahala, sai dai a yi ta kashe mutane kawai. Kaga yaran nan ana kama wa'yansu, wallahi kaga 'yan sanda sun yi ɗan ƙoƙarin su.
To, jama'a, banda kira, don Allah ku turo da sautin ku kawai, ina ga zai fi ko.
Sun kai su kotu a sake su. Wa'yansu ma daga gurin 'yan sandan ake belin su, sai a ce su a canja musu wani gari su je su zauna, sai abu ya jima hankalin mutane ya ɗan manta da abu, sai kaga sun dawo a ce sun fito daga prison. Duk ana yin wannan abu, mutane duk sun sani. To kaga duk lokacin da za a ce gwamnati da kanta ne take irin wannan abu, to yaya abu zai ƙare? In kana gadara kai gwamna ka ce abu ya fi ƙarfin ka, ba tsaro a hannunka, kaza kaza, wallahi in za ka ebi 'yan banga kawai za su yi dealing ɗin yaran nan, su yi tackling ɗin wannan abu. Yanzu ga yi nan na taɓa gani a Kenya, akwai wani inspector ne na police da aka ba shi dama, wai Muhammad Bashir ne Wallahi da ya fara da yara wanda suke harkan daba, wa'yansu ya kama su a ɗaure su wanda laifinsu bai yi yawa sosai ba, wa'yansu in ya ga ka addabi mutane a harbe ka.
ko wasu makamai nan.
Wallahi abun duk sai ya zo kwanta. To ka gani inda za a bar jami'an tsaro a sa ido su yi aiki tsakaninsu da Allah, wallahi da abun nan nan cikin sati ɗaya, sati biyu sai ka nemi yaran nan ka rasa. Duk kowa zai shiga taitayinsa. Amma 'yan siyasan nan ba da gaske suke ba, suna amfani da yaran nan tunda ba za a taɓa 'ya'yansu da matansu ba. Matarsa za ta fita ne ko ɗansa ko 'yarsa da waya har a gan shi a sare shi ko a kashe shi a karɓi waya. Kaga duk ba damuwarsu ba ne, wallahi ba abun da ya dame su da wannan abun. Kawai in mutane ne suka yi caca sai su yi kamar za su yi wani abu, ko ba abun da za su yi. Allah dai sauwaƙe mana.
Madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalam.
Ya barista, ina muku fatan alkhairi da kai da al'umma ka da kuke zaune a wannan zaure. Mai magana Abdulrauf Sale Isa daga Najeriya, babban birnin jihar Plateau. Ya barista, akwai saken shugabanni, wannan gaskiya ne, amma al'umma suna ba da gudunmawa ta sanadiyar ƙara wannan ta'azzarar abu. Mu a babban birnin jihar Plateau muka kama kashewa muke.
A shi ne kawai.
Ɓarawon waya aka kama kashewa muke, ɓarawon keke napep aka kama kashewa muke. Haka kai ko ranar ka fara satan waya ko ranar ka fara wani sata muka kama.
Tal'udu ko?
Wallahi kashewa muke. Ba ruwanmu da wai musulmi ne, Kirista ne, kowanne kashewa muke.
Anti daba.
Wallahi to gaskiya mun ɗan samu sauƙi da muka fara wannan abu. Allah ya rufa asiri, tashi lafiya.
Madalla ɗan uwa, wato ku kuna ɗaukan kuna yin hukuncin ku kenan. To ai kuwa wannan kam zai sa ku samu sauƙin su ko? Domin sun san an kama su ba sa sha, kashewa ake, kaga wani don kar a kashe shi ma zai bari.
A shi ne doka a hannu kawai shi ne mafita ne.
Ai gwanda.
Za ka jira wata gwamnati ne kawai ta zo ta yi wasa da hankalinka.
Madalla, na gaba. Plateau State. To, Adamu, idan wani ya zo ka iya ba mu ko? Malam Isa Naira.
Ya barista.
Kamar yadda muke maganan, an yi maganan gwamnati, an yi maganan iyaye, da akwai wani ɗan uwa ɗazu ya yi maganan sarakuna daga jihar Kaduna, ɗan uwa daga Mondo State, daga Mondo Kaduna, ya yi maganan sarakuna. To yanzu sarakuna biyu muke da su a Kano. Wani sarki ne zai iya ɗauka? Sarkin su Ganduje ko Sarkin Abba, Sarkin Nasarawa ko Sarkin Babban Gida? Wani sarki ne zai iya ɗaukan ainihin wato Mataki, domin in ka kula su kansu sarakunan ai idan suna fita za ka ga akwai irin wa'annan yaran ɗin a bayansu. To ya kamata wani sarki ne, wani irin mataki ya kamata a ce sarakuna su sun ɗauka? Domin sarakunan nan, ka bar ma shi su babban sarki misali, ai akwai wanda aka mai da su wanda ake kira deuxième degré, wato masu matsayi na biyu kenan, wanda da Ganduje ya mai da su masu matsayi na daidai. Duka a wannan yankunan kuma a faɗin jihar Kano, local government 44 nan gaba ɗaya akwai sarakunansu, akwai masu anguwanninsu, akwai dagatansu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. In ma ka fita ma ka bar maganar 'yan siyasa, ciyamomi, kamsuloli, rep, waye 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 da 'yan majalisu na jiha da na tarayya. To su wa'annan sarakunan gargajiyan ɗin, tun daga mai anguwa har zuwa babban sarki, su kuma me aikin su? Domin ba ma jin suna yin wani abun da ya dace akan su wannan, kuma 'ya'yansu ne. Kuma duk sarki ko duk mai anguwa, duk dagaci, duk kaza, duk kaza, ya san su wane ne anguwansa, ya ma fi wani ɗan siyasan sanin wa'annan yaran ɗin. Me ya kamata a ce su masu sarautan gargajiya a taƙaice sun, wani mataki ya kamata a ce sun ɗauka a kai?
To yanzu dai misali, ya barista, kana maganar sarakuna biyu ne a Kano. Kana magana kuma kowane local government 40.
A jihar Kano duka, ba Kano ba, jihar Kano.
Yanzu misali in ka duba local government 44 da kake magana, ko ina akwai hakimi.
Shi ne na ce maka ai duka akwai hakimai, akwai dagatai, akwai dagatai, akwai hakimai masu unguwanni, akwai babban sarki.
Misali, shi hakimi wakilin sarki ne, mai unguwa wakilin dagaci ne, dagaci kuma wakilin hakimi ne. Ka gane abin yana nan hawa hawa ne. To yanzu ka duba yanzu abin da ya faru a jihar Kano yanzu, sai ka duba ka gani yanzu shi wannan da aka kashe, waye masa sallah?
Sarki.
Mai martaba.
Sarki Sunusi.
To in ka duba, to kaga an taɓa nasu ɓangaren kenan. To in ka duba shi kansa yanzu tun da kake yanzu misali akwai abin da ya faru a Kano kwanan nan, irin abu daban-daban. An ce tun da ake a Kano ba taɓa zuwa an samu a ce mai kuɗi mai daraja irin wannan dattijan arziki Aminu, abin nan, Aminu Ɗantata, a zo a waye gari ana masa ihu, ana masa kiɗa.
A ƙofan gidan A ƙofan gidan shi.
shi. A ce ana so ya mutu. A ƙofar gidan shi. Ka taɓa ganin an yi haka Kano? Kuma ka san duk waɗanda suka wannan abin, ka san duk lalacewa ko ya ka san akwai 'yan daba ciki.
Haka ne, su ɗin ne ma 'yan daba ne ma.
To kuma waye yawo da su? Su suna yawo da su ba wannan ranar ba? To an ka duba abu ne fa buɗe fa, ba abu ne ake kwana kwana ba, tunda ai misali akwai kima da kowa darajar da Allah ya bashi. Yanzu misali duk abin da zai fito a jihar Kano, duk kalmar da Aminu Ado Bayero zai fito ya faɗa, in Allah da ba za ka ji dai ya faɗo ta kalmar da za ta ɗaga al'umma hankali. Ala kulli halin yana kawo maslahar jihar Kano akan a zauna lafiya, a yi nasiha 'yan uwa. Babu, saboda ba za ka zo ka tafiyar da al'umma ba kuma kana izza kuma da za ka zo ka sa mutane a cikin matsala, kana da waɗansu waɗanda daban kun ɗaure musu gindi. Yanzu ka duba, kai kanka ka san akwai lokacin da watannin baya da suka wuce shi kansa mai martaba Aminu Ado Bayero an ce a je a fidda shi a gidan Nasarawa. Samari kuma aka irba sama da 300 da wani abu aka biya su. Kuma duk waɗannan kai ma ka riga ka san 'yan daban ne, akan su je su fidda shi ta ƙarfi.
Haka ne.
To kaga don haka ai matsala ce a Kano take kwance wanda kuma an san ta, kuma an san wanda suka ɗaure mata gindi. To don haka ala kulli hal abin da muke nema a haɗa kai, kuma Allah ya sa a samu mafitar abin, saboda matsalar da take Kano a kwance, duk abin da ka sani ɗaurin gindi ne, saboda akwai wanda suka ɗaure musu gindi ake abin. Wanda kuma bai dace ba kuna jagoran al'umma amma a cikin tashin hankali da babu kwantar da hankali. Wannan ba tsari ne na tafiyar da mulkin talakawa ba. Su abin da ake buƙata, wato ku lura da al'umma halin da suke ciki, ba kuma ku zo babu sauƙi kuma ku ƙara musu rayin sauƙi. Abin da ake kenan, abin da yake faruwa kenan. Tunda kai yanzu ka an waye gari wanda zai fita ma neman abinci yana fargaba, samari zai tare shi. Yanzu adaidaita sahu ba kowanne yake hawa ba a tafiyar da ake yanzu.
Haka ne.
A tafiyar da ake yanzu ba kowanne adaidaita sahu yake hawa ba.
Haka ne.
Ni zan hau adaidaita sahu sai na lura, na tabbatar da irin wannan ma dattijon da ta kamata zan hau.
Haka ne.
To Kaga abu ya lalace.
kuma waye ma yake tukawa?
Da haka wannan ana cikin wani bala'i da masifa. Wannan ala kulli halin muna addu'a Allah ya kawo mana wannan ɗauki a wannan bala'in da yake faruwa a jihar.
Akwai wani matashi kwanakin baya sun soka mashi wuƙa a gadan Obasanjo Road. Gadan Obasanjo Road, ɗan Maiduguri ne, Ya sauka jihar Kano da safe, zai je Kwari IBB. Bayan ya gama da yamma ya fito a nan kan IBB wajen Mudassir, wajen Unity, wannan ya sunan shi?
Ibrahim Taiwo Road.
Ibrahim Taiwo Road. To ta nan ya ɗauki a daidaita sahu wajen Obasanjo Road, ashe da gaba ɗaya su ne a cikin adaidaita sahu ɗin. Bayan isha a wannan Obasanjo Road ɗin, a wannan U-turn ɗin, a nan ne suka kakkafa mashi wuƙa suka kashe shi, ɗan Maiduguri ne. Wannan ma baƙo kenan. To yanzu wannan baka ganin cewa irin wannan abubuwan, Kano da take 'yan kasuwa, harkan kasuwanci ake, kuma baƙi da baƙi, duk ɗan kasuwan jihar Kano da baƙi suka dogara. Yanzu in an fara farma baƙi ana kashewa, baka ganin cewar zai kawo durƙushewan kasuwanci a jihar Kano, musamman manyan kasuwannin da muke da su?
Misali, Yahaya Barisa, ai abin da yake faruwa, ka san ita Kano gari ne mai albarka. Allah ya ƙara ya yi wa garin daraja da ɗaukaka. Abin da yake faruwa, in banda Allah ya kaddara da ƙarfin addu'a. Ai wato ala kulli halin, ka san har gobe akwai mutumin da in bai taɓa zuwa maka Najeriya Kano ba, zai ce maka shi ba zai je Kano ba, gani ke kamar ya je za a ɗauke shi, an ce ana ɗauke mutane. A ana kaza, ana kaza. Ina fata ka gane. To kaga da tun in ma ba irin wannan abun, yau aka waye gari aka zo aka samu wannan matsalar ɗaurin gindin wannan lalacewan samari da aka waye gari da duk wanda Allah ya ɗora tsautsayin a kansa zai faru. Saboda ai yanzu wanda suke ba lalle sai bako ba, amma galibi abin da yake faruwa kan bako, saboda su yaran tunda suna lura da mutumin da suke fuskanta wannan a yanayin tsayuwarsa a titi da irin taron a daidaita sahun da yake, suna ganewa wannan kamar ba ɗan gari ba ne. Ina fata ka gane.
Bako.
Suna ganewa. To in Allah ya kaddara abin zai faru a kanka, za su ɗauke ka kuma za su je su yi maka. Ina fata ka gane. To shi kansa ma 'yan garin ma sai wanda Allah ya kuɓutar su ne masu. To kaga duk wannan lalacewa ce, ai ba ci gaba ba ne, tunda abin da ba a san da shi ba yau kuma an waye gari gashi shine yake faruwa a jihar Kano. To kaga dan haka mu muna nasiha da waɗanda yanzu Allah ya ba su jagorancin al'umma jihar Kano, da shi kansa mai girma gwamna ya yi ƙoƙari dadirce su shiga su fita su ɗauki wannan mataki na yadda za su kawo wannan daƙilewar sauƙin abin.
Kana ga
Tunda ka ga a yanzu in da ba su da niyya, yanzu da yake an ɗan taɓa na gefensa, ka ga yanzu duk hankalinsu ya tashi. To ba mamaki in an sa'a yanzu ko sa matsa jiki su ɗauki mataki akan abin, tunda ka kula abin ba wai tunda kowace unguwa akwai wannan matsalar.
Kana ga ya kamata a ƙirƙiro da hukuma ta musamman a jihar Kano mai kula da wannan ɓangaren na yin maganin 'yan daban nan?
Ya Barisa, wannan fitowa da irin wannan abin, misali yanzu ka sa akwai 'yan ƙato da gora.
Akwai su.
Yawwa, to 'yan ƙato da goron nan su kansu akwai gun da suke aiki, akwai gun da kuma su ma kansu suna ba da matsala. Wani kuma wannan 'yan ƙato da goron ba kowa ba ne, waɗannan wannan 'yan shashin su suka san illarsu, su ne suke yin ƙato da goron.
Kamar 'yan Karota ba za su iya ba?
A 'yan Karota wannan ai ba laifin su ba ne.
Su da aka
Yanzu ka duba ka ga da aka ba su, ya Barisa, ina gaya maka ga suna
Ba za a iya
Yanzu mai kama mota da mashin
Kwankwaso lokacin da ya fito da Karota.
Wa? Kwankwaso.
Kwankwaso. A shi kirkiro Karota.
Haka ne.
To da kansa lokacin da yake jawabi a gidan talabijin, kowa na ji wannan, har wani sa'in ma ana sawa don kowa ya ji abin da ya faɗa. Ya ce duk wanda ya tsaya ya fesa maka turanci, kai kuma ka loka masa ashar.
An kafa hukuma jahila kenan.
Ba 'yan makaranta ba ne.
Hukuma jahila.
Kenan jami'ai ne aka saka.
Misali, tunda shi faɗi wannan kalma, ya ce in mutum ya tsaya muku turanci, ku kuma ku loka masa ashar.
Ko da daga Enugu yake.
Ko daga ina yake ci. To an kawo Karota, ai a galibi a kashi uku da Karota suna dan wani ƙoƙari ta wani fanni, amma su ma sun ƙara lalacewa, suna biya al'umma matsala da yawa. Yanzu bakin motoci yanzu suna fargaban shigowa Kano da yawa.
Saboda Karota.
Saboda Karota suna musu wani rashin mutunci da bai dace ba.
Ya nuna Ba su san aikin su ba kenan.
A to dama aikin ai wannan ba sani ba ka yi ba dama. Yanzu suna buƙatar Yanzu suna ƙoƙarin.
Me yasa ba za a koya musu ba? Kenan suna aiki a jahilci kenan.
A to yanzu sa yi ƙoƙari sa fahimta.
Malami Abdulkadir,
Na baka biya.
An yi kwamishinonin 'yan sanda daban-daban. Akwai wani kwamishinan 'yan sanda da aka taɓa yi, CP Wakil ɗan Gombe, wanda
Na kin da kira Singa.
Singa.
Singa, madalla. Singa, Singa ko Singa ne?
Singa, Singa.
Lokacin da aka yi shi, Lokacin da aka yi shi, shi ya yi ta hawan diro, Yana kira ga wa'annan 'yan siyasa, shi ya san ya yi ta kira ga 'yan siyasan cewa su daina ɗaure ma 'yan daba gindi a wannan lokacin din.
Wanda suna ce a Cingan.
A wannan lokacin Wakil ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na rage ainihin wato faɗan daba a jihar Kano, domin ba su ƙara farfadowa ba sai barinsa jihar Kano da ya yi. Kuma ya yi maganan cewar ba ɗan siyasan da ya zo ofishinsa da sunan ya ba cin hanci, shi yana jira ma ya zo. A lokacin da aka so a yi, lokacin da ake tunanin za a yi inconclusive na gama a wannan lokacin ne, ko ba haka ba?
Haka.
Madalla. An yi shi, ya zo ya tafi. Bayan shi sai wanda aka yi kwanan nan ya tafi, Salman Dogo Garba. Salman Dogo Garba shi ma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa na murƙushe harkan daba, domin lokacin muna jihar Kano, muna Kano kwanan nan kamin azumin nan, Salman Dogo Garba a wannan lokacin din, ko da lokaci in mun fito muna jin 'yan sanda sun kama 'yan daba, wato a ce ga 'yan daba sun fito, 'yan sanda sun mamaye su, sun kwashe. Ina ga lokacinsa ne ya ba anti daba ƙarfi. Anti daba, Salman Dogo Garba shine ya ba anti daba ƙarfi, wanda ainihin wato a cikin fotunan da Adamu Sado ya saka yanzu akwai ofisoshin da aka buɗe na anti daba, wato na 'yan sanda ne masu kula da wannan ɓangare musamman, ya ba su ƙarfi. Sai shi na yanzu Ibrahim Bakori, wanda yake shi ma yana kwatanta nashi. Malam Abubakar Malami, ya kake gani rawan 'yan sanda? Su suna iya bakin ƙoƙarin su yanda ake gani suna kwatantawa, su kawai aikin su su kama, su yi bincike, su ba su kai kotu. Daga ƙarshe a kotu ne abubuwan suke lalacewa. Wai alkali ka ga ya yanke ma ɗan daba, ɗan daba da bakinsa zaka ji ya ce ya raunata mutum kaza, ko ya kashe, ko ya yi kaza, ya kaza. Alkali ya yanke ma ɗan daba wata 2, wata 3, wata 4. In ka kula kuma ka ga fotuna na duka yara ne ƙanana, 'yan under 18 zuwa sama, zuwa 30, 20 da wani abu, wasu ma da yawa ba su kai 30 ba. 'Yan sanda in sun kai kotu, su aikinsu ya ƙare, nan ne doka ta ba su dama su tsaya. Wani mataki, wani himma kake ganin 'yan sanda za su ƙara yi a jihar Kano domin su rage harkar daba?
Watan barista, watan wayannan abubuwa kamar da na gaya maka, watan akwai abubuwa guda biyu da zan iya gaya maka. Kaga dai ita jihar Kano, ita kanta cikin birnin Kano akwai wakili.
Na'am.
Wakilin gabas, wakilin kudu, wakilin arewa, wakilin yamma. Wakilin arewa yana nan Dala, wakilin gabas yana can, wakilin yamma ofishin kudu can wajen Ƙofar Na'isa, wannan kuma a Ƙofar Wambai, wannan kuma a Ƙofar Kudu. Ka gani, wa'annan mutane su ne suke kula, duk wanda na gaya maka wannan su ne suke kula da masu unguwoyi. Ka gane, kowa mai unguwar da yake shashinsa, wannan wakilin shi ke kula da shi. Kullum da safe sai sun zo gurin wakili sun gaya masa ga inda unguwarsu take ciki. Ka gane, yanzu a cikin nan akwai mai unguwar da zan iya baka, ni na sani, ni na gani, ni na sani, mai unguwar kan Tudun Madabo. Ya taɓa zuwa, 'yan yara 'yan iska a unguwarsa suka yi mana, ya tafi 'yan sanda, ya tafi kai report gurin 'yan sanda, ya ce gashi gashi su, sai suka ce ba su da kuɗin mota, kuɗin ba su da mai. Shi ya ba su kuɗin mai. Kafin ya dawo, 'yan sandan a cikin wani kira gidan ya ce da yaran nan, "Ku gudu, za mu zo, ku gudu, za mu zo." Suka zo kuma suka zo suna zage-zage, kuma suka zo suna zage shi mai unguwar nan, makocin gurin ne, bai kwana a gidansa ba, saboda kar su zo su yi masa menene. Menene matsalar? Ka gane, yanzu kamar da kake mana kwamishinonin 'yan sandan nan, akwai wani kwamishinan 'yan sanda mutumin Katsina ne, Muhammad Bello, ya taɓa zama a Kalaba. Wallahi shi ya maganin duk 'yan iskan Kalaba a Bagobiri. Muhammad ɗan Katsina ne, giri giri me ya fito. Akwai wani wanda ba zan faɗi sunansa ba, manyan gari ne, ya kira su ya gaya musu, "Ku je ku gaya ayan kai, ka gaya ɗanka idan bai daina ba zan halaka shi." Kashe su yayi ga baki ɗaya. Yanzu har yanzu Bagobiri ta zauna lafiya a Kalba, har yanzu Bagobiri babu wannan 'yan iskar. Da in ka zo sayan nama yanzu nan za a zo a ƙwace maka, in mace ce a ƙwace mata jaka, a ƙwace mata ko sarka, a ƙwace mata menene. Wannan kwamishinan 'yan sandan shi ya gyara. In an kashe ma ya hana gawa. Gari ya yi fit, Yanzu menene matsalar? Menene matsalar? Na gaya maka 'ya'yan wa'insu ne. Wallahi su 'yan sandan an hana su su yi harbi ne. An hana 'yan sanda su yi harbi. An ce kada su yi. Idan ɗan sanda ya harbi, shi za a kai gurin 'yan, shi za a kai kotu a ɗaure.
Kana ga inda 'yan sanda za su fara harbin 'yan daba Da za su Da za su bari.
Da kyau ma. Duk wanda aka harba ana mutuwa biyu ne? Mutuwa ɗaya ce.
Kwanakin baya akwai wani ɗan daba wanda ya rana tsaka ya ja da 'yan sandan, suka zo suka tada wani wannan a cikin anguwa. 'Yan sandan da suka zo sai ya ɗauki wuka zai daɓa ma wani ɗan sanda, da ƙarshe 'yan sandan suka harbe shi. Babban ɗan daba ne. To wannan harbin wannan ɗan daban har izuwa yanzu ana maganan cewar a wannan anguwan a jihar Kano ɗin sun samu sauƙi wajen irin ɓannan da suke yi.
Daman wannan ita ce magana guda ɗaya. Maganar gyara ake so. In ana so a daina daba, a ba yau kwamishinan 'yan sanda, yau a ba kwamishinan 'yan sanda, duk wani ɗan dabar da ya fito a harbe shi, wallahi za a daina. Duk wanda ya fito da makami a harbe shi. Ka gani in an zauna, ka gani in an yi. Ƙarya ce.
'Yan anguwa, 'yan gari sun fara ɗaukan matakin, wato in sun kama ɓarawon waya, in sun kama ɓarawon waya su kashe kuma su ƙona daidaita sahun kuma su ɗauki mataki.
Yan me yasa nake gaya maka, idan aka zo hukuncin su 'yan daban ne za su fito suna wannan a unguwarsu, su ce za su kare unguwarsu. Saboda haka akwai dama dama. Ka gane a me dama dama? Saboda a unguwarsu ne wannan ya san wannan. Na gaya maka an san kowa.
An san kowa.
Yanzu haka zan gaya maka a gurin inda zan gaya maka a yanzun nan suna nan a gurin da daddaren nan sun saka kiɗe-kiɗe suna yi.
Kai ka san duk lungunan.
Sun saka kiɗe-kiɗe suna gangi, an saka musu gangi, ana busa ƙaho. In aka busa ƙaho ka ji mutum ya yi ihu wai shi ma Ya tsuma.
Ya tsuma.
Ka gani? Saboda ka suna nan suna yi abu ne wata menene kulliyomin me yake bani mamaki, wallahi tallahi 'yan siyasa a Najeriya sun cuci siyasa, sun cuci Najeriya. 'Yan siyasa sun cuci Najeriya. Saboda menene? Menene suke so? Abinda suke nema, 'yan siyasa sun koma sun mai da siyasa neman kuɗi. Saboda ka sun lalata mutane. Su kasuwancin ba kasuwanci suke ba. 'Yan siyasa kasuwancinsu ya za su samu hanyar da za su samu miliyoyi. Yanzu miliyan ya zama banza a Najeriya.
Haka ne.
'Yan siyasa ne suka zama da shi. Saboda mene? Saboda haka shi yasa wa'annan yara da kake gani ana nan ana amfani da su ne lokacin siyasa. Kamar yadda na gaya maka, a kudu 'yan siyasa ne suka lalata kudu, suka lalata, suka kawo area boys.
Area boy. Ekomoko.
Eh, a ba su bindiga suna yawo, kaga mutum yana tafiya ina muzurai, in ya fito wannan ya kalli gaba, wannan ya kalli menene, a ga wanda zai masa magana. Shi kuma ɗan siyasa yana so ya zo guri ana ziga shi, ba wanda zai ce ba ma yi. Da ka ce ba ma yi sai a rufe ka da duka. Ka gani, shi kenan abin da baya so. Ka gani, a ce masa ba ma yi, ko a yi masa dariya, ko a yi da an yi ina da yin iska sai su fito su yi duka. Kowa ya fi sak, ba kwane-kwane. Shi kenan abin da ake so. To shi ne wannan. Amma matsawar abin da za a yi idan gyara ake so, wallahi gwamnoni kowa ya fito ya yi magana da kansa. Na ga gwamnan jihar Kano ya fito da wasu odojin wayansu motoci wanda za a wai ya ce daba za ta ƙare da satar waya da menene da menene za su ƙare wayannan motocin, saboda su za a yawo. Mota za ta yi me? Mota za ta yi? Mutum ne ke tuka mota, eh, me za ta yi? Magana ne na gaskiya, a ba wa 'yan sanda dama su yi aikinsu. Gwamnatin tarayya ta ba mutane, a gaya wa 'yan sanda, alƙalai. Gwamnati ce ta sa doka, 'yan majalisar dattijai ko 'yan majalisar wakilai ko 'yan majalisar jiha su zauna su jefa mana ka gani. 'Yan majalisa yanzu su ce sun kafa doka cewa a majalisa ta jiha ko a majalisar dattijai ko a majalisar wakilai ko majalisar jiha su ce sun kafa doka cewa duk wanda ya fito daba a kashe shi, in mutum ya fito da makami aka gan shi a kashe. Su faɗa mana su gani in an yi.
To.
Da abin ya tsaya.
Madalla, da fatan ina ga sun saurare ka ko insha Allah. Adamu Sa'adu, ban sani ba in akwai. Bismillah. Alaikum salam.
Sunana Musa Tijjani daga jihar Bauchi. To, wannan faɗan daban dai a gaskiya ya kamata duk wanda aka kama ya zama harbewa, don akwai lokacin Na former gwamna namu, Malam Dr.
Kaji.
Isa Yuguda.
Isa Yuguda.
Faɗan na sara suka mu namu da ya dame mu. Da aka tashi yin maganin abun, kawai idan aka kama harbewa ne. To su ma da Allah zai taimake su ya zama an sa wannan dokan, duk wanda aka kama shi harbewa ne, to da a samu sauƙin abubuwan, don mu ma lokacin da namu aka yi haka an samu sauƙin abubuwa sosai. Na gode, da fatan na ku tashi lafiya.
Gaskiya ne, ya sa Bauchi kam a wannan lokacin kam. Mala, Kalare ba haka ne. Kalare ne. Ya sa Malam Isa Yuguda kam gaskiya ne a wannan kaga yayi maganin su.
Da shi Ɗanjuma Goje.
Ƙwarai da gaske. Alaikum salam rahmatullah. Alaikum salam malam, daga ina? Yawwa, daga Kano, rage sautin talabijin ɗinka.
Na'am, to kun magana da Umar Sani.
Maganan da wa?
Umar Sani, ci gaba.
Bismillah.
Yanzu kana magana da Umar Sani daga nan Kano.
Na'am.
Yawa, ina muku fatan alheri, sannan wannan matsala da muke tattaunawa, gaskiya siyasa sun ba da gudunmawa wajen lalacewar yara da faɗace-faɗacen daban nan.
Na'am. Muna jin ka, ya za a samu mafita?
Da yake bayani, duk yaran da suke wannan abubuwan, mafi yawancin su wallahi duk an san gidajen iyayensu, a gida suke kwana.
Na'am.
Shi ne gaskiya mana.
To amma ana samun wasu 'yan siyasa da an kama yaro ma su za su je su ɗaukan mai lauya sai su turo shi a prison.
Na'am.
To shi yasa ma daga dara suke wasu abubuwan, za ka ga fuskokinsu da rana duk gashi na ta bidiyo ana ta nuna mutane. Saboda sun san ko da sun yi laifin suna da 'yan gidan da su turo su.
Na'am.
To muna fatan dai Allah ya kawo mana sauƙin wannan abubuwan da suke faruwa.
Amin. To su kuma al'umma wani mataki ya kamata a ce sun ɗauka?
Masha Allah.
Ok, madalla.
Na'am?
Na ce su kuma al'umman gari wani irin mataki ya kamata a ce sun ɗauka domin magance abun ɗin?
Yawa, gaskiya matakin da ya kamata a ce an ɗauka, kamata ya yi su 'yan siyasa nan su ji tsoron Allah. Su daina ɗaure wa wa'innan yaran gindi, sannan kuma iyaye su tsaya tsayin kan 'ya'yansu wajen ba su tarbiyya, kuma su daina goyon bayan su akan irin abubuwan da ke aikatawa. Saboda duk iyaye su ma san abubuwan da iyayen suke aikatawa. Amma su ma daga an kama yaro za ka ga baban yaro ya je police station yana ba da haƙuri ko yana ce a bashi belin ɗansa.
Akwai wanda suka ba da shawaran cewar in 'yan sanda sun kama ko 'yan daba sun fito, 'yan sanda su rinka harbe su, wannan zai kawo sauƙin su. Kana ga wannan mafita ce?
Eh, insha Allah wannan mafita ce, muna ganin inda har 'yan sanda za su dinga harbe su, tunda kamar abin da ya faru a nan Gwammaja. Su ma mutanen unguwar sun fito suna ta nuna murnar su da goyon baya wanda aka harbe ɗin nan, wanda kowa ya gani, duk jaridu an sassa.
Yawwa, Gwammaja haka aka yi, na gan shi.
Har yanzu unguwar nan ba na tunanin an samu mushkila na faɗan 'yan daba ko ƙwace a nan unguwar.
Ba ka gani wannan ya kai ma 'yan sandan hari ne shi yasa suka kashe shi?
Eh, ko da dan wani ne, in dai su dinga ɗaukar matakin akan irin haka mutane suna gani, ko da dan ba dan al'umma suka yi ba misali, ko dan kashin kansu ne, da yaran nan su ba wanda suka yi, in har za su taɓa hukumar, hukumar ta yi mataki, ta ɗau mataki akan nasu, ina ganin hakan ma Allah ya da za a dinga samun sauƙin abu.
Na'am. Na'am. To madalla mun.
Ina goyon bisa ɗari akan a ɗau matakin harbe su matuƙar a samu irin wannan laifin.
To madalla. Madalla, mun gode ko?
Masha Allah.
Madalla, ok. Madalla, na gaba Adamu.
Abin ya yawa ne.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kai tsaye kuna magana. Kai tsaye kuna magana da ta.
Kuma a gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i da kuka yi, duba da maudu'in ne da ya shafi jihar Kano. Gaskiya mu maganar rigimar a jihar Kano mu mun sani wani
Malam Jiddo, Allah rage sautin talabijin ɗinka, ba ma jin ka da kyau, muryanka na yankewa. Yawwa, don Allah in kun kira, duk da ma mun zo ƙarshen shirin, amma ku rage sautin talabijin ɗinku, ku rinka sauraro ta waya, ku yi maganan ku kai tsaye in kun ji an ɗauka kawai, ba wai kun ji murya ya dawo maku ba ko?
Assalamu.
Yawwa, alaikum salam.
Mutanen Hausa Bakwai. Tun da aka ba da umarni a kashe ɓarayi a Garwa, tun ran nan mutanen Garwa sun jama'a sun samu lafiya.
Haka ne.
Ka ajiye kayanka, ka dawo Ka samu kamar da ka ajiye.
ka samu.
Ba abin da ba wanda zai taɓa. An kashe su a Garwa. Idan an ba umarni a kashe ɓarayi, ai gari zai zauna lafiya. Salamu alaikum.
Madalla ɗan uwa, gaskiya ne, watan da ya gabata ma na ga. Alo, salamu alaikum. Rage sautin talabijin ɗinka.
Na rage.
Yawwa, waye daga ina?
Sunana Bello daga ina Lagos.
Lagos, Malam Bello, me ra'ayinka akan wannan maudu'in?
Wallahi na ji daɗi sosai saboda abu ne da ya addabin mutanen mu, ya addabe mu sosai ba da ga ya dame ni, kuma duk yadda kake in dai kai musulmi za ka da yan uwan.
Na'am.
To ni dai abin da zan ce na farko shi ne, ya ka 'yan siyasa sun sauri, saboda mafi yawa na gaba ɗaya abin da yau arewacin da maka ɗauki cikin siyasa da jawo. Kuma matsalar shi ne babu abin yi, sai matasan buri da zuciya da yawa. An riga da an gurɓata tunaninsu ma baki kawai da ya iya illata wani ya cin abu ƙarfi wani sa'in ma shaye, wani sa'in kuma kawai dai son zuciya ne, abu ya da banzan abu ko na.
Na'am. Madalla, mun gode.
To ni dai shawara ta ina so.
To, madalla, network yana damu ko? Hello, salamu alaikum. To. Muna jin ka, malam.
Salam. Ina gajiya, an wuni lafiya?
Lafiya lau malam, daga ina?
Tare da SD nan Kano.
Daga Kano. Na'am.
Na'am.
Muna jin ka, me ra'ayinka kai?
Gaskiya harkar daba ta addabi. Ra'ayina shine gaskiya harkar daba nan ta addabi al'ummar jihar Kano gaskiya, kuma matuƙar idan ba a samu daidaito tsakanin gwamnatin jihar Kano da su hukumar 'yan sanda ba, gaskiya ina ganin an kawo ƙarshen wannan faɗan kamar a ɗan ƙanƙanin lokaci gaskiya.
Madalla, mun gode.
Saboda dole ya kamata a samu daidaito tsakanin ita gwamnati da za ta iya kafa doka da kuma su jami'an tsaro da za su zama sun bi wannan dokar. To mun ba samu wannan daidaiton ba, wallahi wannan faɗan daban za a daɗe ba a kawo ba.
Kana goyon bayan wanda suka ce a yi kisa, 'yan sanda su rinka harbe 'yan daban nan in sun fito? Kana ga za a yi maganin su in an fara harbe su?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ina goyon baya 100% saboda hakan shi zai sanya musu tsoro a cikin zukatansu su daina aikata wannan ta'addanci da suke yi.
Kenan duk wanda ya ga an harbe abokinsa gobe ba zai fito ba kenan ko?
Yawwa. Kwarai kuwa, wannan haka yake. Wannan shine abu, shine matakin da ya cancanta a ce an yi shi. Kuma ita gwamnati ita kamata a ce ta zartar da wannan doka. Duk wanda ya fito faɗan daba ya kamata jami'an tsaro su harbe shi.
Ya kamata ku ba 'yan majalisunku na jiha kenan wanda ainihin suke wakiltan ku a jiha, ku ba su wannan shawarar su kawo kudirin a majalisa su zartar. In sun zartar, gwamna zai sa hannu. Kun ga gwamna in ya sa hannu, kwamishinan 'yan sanda zai ba 'yan sanda umarni kawai duk faɗin jihar Kano, duk inda 'yan daba suka fito 'yan sanda za su buɗa musu wuta kawai. To kun ga wannan kenan ina ga zai fi ko?
Gaskiya ne. Gaskiya insha Allah haka zai fi, gaskiya ne. Haka zai fi in Allah ya yarda. Kuma da izinin Ubangiji zai kokari al'umma insha Allah, tunda abin ya damu kowa.
Ya damu kowa.
Abin Abin ya damu kowa duk inda.
yayi yawa. Na rantse ma da Allah, fargaba kake yi.
Masu kwacen waya.
Haka ne.
Masu faɗan daba. Duk inda Kake yanzu a jihar Kano kana jin wannan tsoron.
Haka ne. Ya kamata ku matsa ma 'yan majalisun ku lamba da ciyamominku.
Musiba.
Wallahi.
Na ce ya kamata ku matsa ma 'yan majalisun ku lamba na jiha da ciyamominku su kai kudurin majalisa, ina ga zai fi gwamna ya sa hannu.
Ni a Kofar Diza na ga ana gudu. Na je cin abinci, ya ga ce wai ga masu kwacen waya ne.
Haka suke in sun fito.
Ina za su fito.
To madalla dan uwa, mun gode ko. Ina ga mun zo ƙarshen wannan shiri. Malam Abubakar Adamu, shawara a ƙarshe a takaice, mafita.
Babban shawara ne abin da zan bayar ga 'yan uwana ne.
Kisa a kashe.
Ba maganan kisa ba. Idan gwamnatocin nan da muke tare da su, to a zahirinsu suna nuna ba wani abin da za su yi mana. To shine kowane anguwa duk wanda suka kama su ɗauki matakin kar ta kwana tare da shi. Ka gane ko?
Ɗauki doka.
Kowane anguwa su ɗauki doka a hannunsu.
Shikenan.
Tunda magana ne na 'yan sanda, rubutu ne, to su ɗauki matakin kawai, a ta rubutun kawai. Tunda idan kun kai to ƙarshe yau za ku kai shi gobe ya fita. To ku rika ɗaukan mataki a hannunku. Idan kuka ɗauki mataki a hannunku, to in Allah da za ga gwamnatin za ta shigo ta gyaran da ya kamata. Ai na gaya maka ba wai wa'innan masu riƙe wuka da takobi ba, sai Bello Turji ma wallahi ƙyale su aka yi. Kyale su aka yi saboda ana amfana da su, amma ba ka ba wane ne su? Saboda haka wannan abun ba wani abu bane mai alfanu. Kuma 'yan siyasa irin wannan da muke da su ba za su yi maganin wannan abin kai tsaye ba. Saboda menene? Suna samun alfanu ƙarƙashin wannan daban. Saboda suna yawancin su A'a, to suna amfani da su wajen cin zaɓe.
Yaran aikin su ne kenan.
Saboda haka ga ya za su bari. To saboda haka mafita shine kawai mutanen kowane anguwa duk wanda ya shigo to su ɗauki mataki a hannunsu. Shikenan kawai.
Madalla, Malam Abubakar. Malami Abdulkadir, akwai wani ɗan Garwa ya ce an ɗauki mataki a Garwa, kashe su. Kwanakin ma na ga an kashe wasu matasa biyu rana tsaka, barayin mashin. 'Yan sanda suna kallo, jandarmu suna kallo, al'umman gari suka kashe su akan kwalta rana tsaka.
Wannan magana da muke da a yi asali haka ake. Idan gwamnati ta ga abu ya yi nisa, mutane Fashi kashe, sai a ce shikenan.
suna ta kashewa.
Me aka sa? Da cewa aka yi ko yanzu ko bindiga a ganka da shi ko baka yi harbi ba, sunan ka dan fashi da makami, saboda haka hukuncin ɗaurin rai da rai za a yi maka. In kai harbi a harbe ka, da haka ake yi. Daga baya ne yanzu siyasa, 'yan siyasa suka kawo wayansu abubuwa, a'a, 'yancin bil'adama ba za a kashe ba, Shi ya kashe ka, kai kar a kashe shi.
Human right.
Haka ake tafiya. Kai a gurin kan an maka, kai an cuce ka, kai talaka. Saboda haka shi kuma da wanda yake cutar sai a saboda Ina da goye, ina da 'yanci.
Shi na da 'yanci. Human right.
Saboda haka idan an kashe ka, an kashe ka a sadaka. Kaga saboda haka kaga ashe idan ka hango da zai cuce ka, nemi makami.
Ka kare kanka.
Ko yanzu mai wanda ya kwace waya ne, wallahi idan ya wuce, ɗauki katon dutse ka nana masa a kai. Ba ya riga ya gudu ba, ya karba ya yi ba. Ina ɗauka sai in ɗauki dutse in roɗa masa a ka wanda ba zai tashi ba, ni ma in taka da gudu.
Ka ɗauki wayan ka kai gaba.
Ko ban ɗauka ba, na gudu.
Madalla. Malam Isa Naira, mafita, shawara.
Wallahi mafita dai abin da za mu ba da shawara kai. Na farko dai su gwamnatin da aka zaɓa su ji tsoron Allah.
Su yi ƙoƙari don wannan hurumin yana kansu, saboda akwai abin da al'umma ko da sun yi niyya ana yi musu dan barazana, ana tsorata su. Amma yanzu fa kura ta kai bango. Dan in ka kula yanzu, ka san da an ce al'umma ba su su fara ɗaukar doka a hannunsu, amma yanzu kaga sun fara ɗauka. Dan ko shi wancan yara kaji an kashe barkatan ne ko wane ne, ai samari ne Da yawa guda uku kaga suka kukan kura.
Burkita.
Burakita, eh, su suka kashe shi.
Shi suka gama da shi. To kaga ai da yayi Ta'adiri da yawa, amma kaga da Allah ya kaddara ajalin sa ya zo, kaga waɗannan samarin da iwa su uku ne, amma suka kukan kura, kuma Allah ya ba su nasara, kuma suka gama da shi.
Ko me ya faru da suka kashe?
To kaga irin wannan yanzu kaga an kai mutane bango. In kaga yanzu al'umma ba su fara ɗaukar irin wannan matakin ba, sai dai kawai da yake gayyar da suke, kasan suna wani gayya yanzu, kamar yadda na gaya maka, na hango gayyar sun nan tari guda. To irin wannan ne al'umma ya su cika rigar su da iska, amma dan wani tsirari guda biyu uku yanzu kan za su yi ta mutuwa, dan al'umma sun riga sun ɗauki mataki, dan abin yayi yawa, yayi worse ko ta ina ne a jihar Kano.
To ai barayin waya kam ɗaya biyu kan su dama an daɗe ana kashe su.
Shi ne ake gama kawo, waɗansu guduwa suke, kuma waɗansu suna nasara a yi su ɗauki wayan kuma su gudu. Ina fata ka gane, tunda wani za ka ga a cikin dai a daidaita son ma za su ɗauke a tsaya ya suka rigar su da iska su gudu, bakin su ɗaya da daidaita shi kuma ya ja ya tafi abinsa. To kaga irin wannan dole ne al'umma yanzu sun riga sun kai wani hali.
To madalla, injiniya yana nuna mana shawara ta taƙaice ko za mu rufe.
Eh, to ta bakin malam dan uwana shi ma, abinda ni ma dai zan faɗa shine shugabanni su ji tsoron Allah.
Ba san shi ba.
Domin duk abin da in ma sun sani, to a ƙara gaya musu sani, wallahi al'azimu duk jini ɗaya da ya zuba na wani talaka da yake ƙasan ka, wallahi sai kai maganinsa, sai ka faɗi dalilin da ya sa baka aiwatar da wannan hukuncin daƙilar da abin ba gaban Allah. To saboda haka mu ji tsoron Allah, shugabanni mu kiyaye, mu ba da hanzari mai kyau tun kafin a je gaban Allah.
Madalla, madalla, insha Allah masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin su baƙin da muke tare da su, sai injiniya Adamu Sado, shirin na ya zo ƙarƙashin jagorancin shi babban mai gida Abdullahi Sado. Ni Barista Haruna nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.